Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku bayani ne a cikin wannan shiri namu dangane da amfanin man aya ga lafiyar mu, amfanin man aya ga jikin ɗan adam. Na ɗaya, man aya yana wanke tsakuwar ƙoda, wato kidney stones. Na biyu, man aya yana ƙara ruwan maniyyi ga maza da mata. Na uku, man aya yana magance ƙaiƙayin jiki. Na uku, man aya yana magance ƙaiƙayin jiki. Na huɗu, man aya yana sauƙaƙa mura da sanyi. Na huɗu, man aya yana sauƙaƙa mura da sanyi. Na biyar, man aya yana ƙara hasken ido. Na biyar, man aya yana ƙara hasken ido. Na shida, man aya yana taimakawa jini wajen zagayawa a jiki. Na shida, man aya yana taimakawa jini wajen zagayawa a jiki. Na bakwai, man aya yana ƙara sha'awa ga maza da mata. Na bakwai, man aya yana ƙara sha'awa ga maza da mata. Na takwas, man aya yana taimakawa yara wajen wanke ƙwaƙwalwarsu. Na takwas, man aya yana taimakawa yara wajen wanke ƙwaƙwalwarsu. Na tara, masu fama da matsalolin rama za su iya dinga amfani da shi. Na tara, masu fama da ainihin matsaloli da suka shafi rama ta jiki, to za su iya amfani da shi man ayar. To a taƙaice masu sauraro, wannan shine bayani dangane da amfanin man aya ga jikin ɗan adam. Da fatan za a rinƙa gwadawa. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gobe. Mun gode.